An dakatar da harkokin karatu a makarantun firamare da na sakandare na gwamnati a faɗin jihar Oyo a ranar Litinin, yayin da malamai suka shiga zanga-zangar ƙasa baki ɗaya da ƙungiyar malamai ta Najeriya wato NUT ta shirya saboda ci gaba da sace ɗalibai da ma'aikatan ilimi a ƙaramar hukumar Orire. Yajin aikin ya biyo bayan umarnin da ƙungiyar ta baiwa mambobinta na janye ayyukansu domin nuna goyon baya ga waɗanda harin makarantar ya shafa tare da neman gwamnati ta ɗauki matakin gaggawa. Zanga-zangar ta zo daidai da gangamin da aka gudanar a jihohin Oyo da Ogun, inda mazauna yankuna, ƙungiyoyin farar hula da ƙungiyoyin ƙwadago suka fito kan tituna suna kira da a gaggauta ceto ɗaliban da malamai da aka sace. Masu zanga-zangar sun kuma buƙaci gwamnatocin tarayya da na jihohi da su ƙara tsaurara matakan tsaro tare da magance matsalar rashin tsaro da ke ƙara ƙaimi a cikin al'umma. Rikicin ya fara ne a ranar 15 ga watan Mayun shekarar 2026, lokacin da wasu 'yan bindiga ɗauke da muggan makamai suka kai hari makarantu uku, Community Grammar School, Baptist Nursery da kuma Primary School da LA Primary School da ke al'ummomin Ahoro Esinele da Yawota, ƙaramar hukumar Orire, inda suka yi garkuwa da ɗalibai da malamai da dama. Lamarin ya haifar da cece-kuce da Allah wadai daga sassa daban-daban tare da ƙara tayar da hankula kan tsaron ma'aikatu a faɗin ƙasar nan. Bincike da aka gudanar a sassan jihar Oyo ya nuna cewa ajujuwa sun kasance babu kowa, yayin da makarantun gwamnati da kuma dukkan ƙananan hukumomi 33 na jihar suka bi umarnin NUT, lamarin da ya dakatar da koyarwa da karatu gaba ɗaya a faɗin jihar a wannan ranar. Daga birnin Kebbi, Ibrahim Umar Musa, Skylight Media 101.